وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
To waɗannan hukunce hukunce ga ta'aqidi ƙarin bayani gare su ba da hadhihi al-wasaya al-hakima التي أمر الله بها عباده ونهاهم عن التقاط ألبابها فقال wato waɗannan abubuwan da anka haramta da abin da anka halatta wato da ƙarin bayani. Wa anna hadha sirati, wato bin waɗannan abubuwa kamar yadda an ka ce a bar waɗanda an ka hana a yi waɗanda an ka ce, to wannan shine hanya ta mustaqim wadda tsaye sosai. Kun gane ko? Hada allazi awsaytukum bihi aw jami'u ma fi sura, ko duk abin da cikin sura nan ne isbatu tauhid, na tabbatar da tauhidi da annabci da bayanin shari'a, wannan shi a hanya ta mustaqima, hanya tsaye sosai. Fattabi'uhu, ku bi shi a cikin musulmi, wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyi na daban, al-turuq al-mukhalifa, hanyoyi wanda suka saba ma abin da an ka faɗa. Fa tafarraqa bikum, in kun bi wasu hanyoyi ba su rarraba da ku, kowa ya samu ta hanya, kowa da shehinsa. Fatafarraqa bikum an sabili, daga hanyar Ubangiji ta ƙwarai, ai dinihi alqawmi, zai raba za ku in kun bi wasu abubuwa kun bi son zuciya, zai raba ku daga hanyar Allah ta ƙwarai, wato addinin na ƙwarai, wa huwa al-islam. روى الدار قطني، دار قطني يروي عن ابن مسعود رضي الله عنه قال خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطا، وترانا النبي يزاني tsaye sosai kamar hanya. ثم قال sai ko hada sabil Allah, wannan sai hanya Allah wanda zai tsaye zai tafi inda za ka, kamar hanyar mota zuwa Zaria. ثم صب حدودا, sannan wasu hanyoyi an yamini dama wa hududan kuma wasu hagu wa huduna an shimalihi. ثم قال هذه سبل على كل سبيل منها شيطان, waɗannan hanyoyi da suka karkace hanyoyi ne, wata ko ta hanya akwai shaitan tsaye akan yana kiran mutane kai ku zo nan, ku zo nan. Yad'una ila khusus shaytan suna kiran mutane biyo nan, biyo nan, za ka gane ya karkatar da kai zuwa Jos ko zuwa abin nan, zuwa Lagos, in ina ba ka. ثم قرأ هذه الآية, في ya karanta wannan aya. Wa hadhihi subul, waɗannan hanyoyi da an ka ambata, fa ummu yahudiyya, sun zama yahudanci don sun rarraba kashi kashi, wal majusi, haka nan majusawa za ka iske ko waɗanne da za su gunki daban-daban, ko ba haka ba? Wannan sarani Christianity, ko yanzu nan cikin Kaduna kace ka kida ya ta ko ba abin nan aqida daban-daban. Wa sa'ir ahli milai, sauran duk masu aqidodi duka sun rarraba. Wa ahli bid'ah, da mutanen bid'o'i su ɗan ɗariƙoƙi, wa ahli dalalat, da mutanen ɓace-ɓace, na ahli ahwa, na son zuciya, wacce zo da waɗanda ta sun zan daban fil huru ila furu'a, a ce ga abin da an kace sai a mu kuma ga abin kace, wa gairi zalika, da wani wannan na ahli ta'abu, ga masu tsanantawa fil jadal, da jayayya, wal hawl, da faɗa da kutsawa fil kalmat, cikin kalmomi. Wa hadhihi kulluha qurbatun lisalaf, dukan su wato hanya ce ta mutum ya taka ya tarbi San iya karɓe shi.
Ya sulbi.
Wa madinatu lisu'il mutaqad, kuma wato wurin zato ne ga abin nan aqida. Qala hu Ibn Atiya, wannan Ibn Atiya ya faɗi wannan magana. Zalikum wasakum bihi, wannan fa shine ubangijin ku ya umarce ku da shi, la'allakum tattaquna, ko za ku ji tsoro. Yayi takararin shi ala sabilit tawhid. Walamma kana sirat al-mustaqim huwa al-jami' litakalif, lokacin da shi hanya wadda aka yi ya kan musulunci ita ta tara abubuwan da an Allah ya aba mutum, wa amara ta'ala bi tibai, kuma Allah ya ce a hadisi, wa naha an subul sayya, kuma ya hana hanyoyi waɗanda sun bambanta sun amyagu. Hata mazalika bi taqwa allati hiya ittiqa'un nar, ya ce fattaqullaha, ku tsoron Allah, ko kuma abin zalika masaku bi la'allakum tattaqun. Kun gane ko? In man taba siratahu, duk wanda ya bi hanyar Allah naja, ya tsira, annajatul abadiyya, tsira ta har abada, wa hasala ala sa'adati sarmadiyya, kuma ya tabbata bisa ga arziki na har abada.
صدق الله العظيم. الحمد لله.
To wa salatu.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
To Kullum ana tauhidi iri biyu, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya. Tauhidul rububiyya shine sifofin Ubangiji na zatin sa, waɗanda ya nuna shi mai ikon aiki ne, wujudu, qidam, baqa'u, mukhalafa, qiyam bin nafs wa wahdaniyya, samu, basar, kalamu, kaunuhu sami'an wa basiran wa mutakalliman, ko qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan mutakalliman. Waɗannan duka sifofi ne na abin na zatin Ubangiji. Da an kwana ana karatun su, ba mai ganin an taɓa al'adar su, saboda haka ba a faɗa. To ba su ake ƙoƙarin karantarwa ga addini ba. In an faɗe su don a nuna kenan Ubangiji shi ya cancanta da sifa ta uluhiyya. Uluhiyya ba mai doka, ba mai bayarwa, ba mai amsewa sai Allah. Saboda haka shi ɗaya ake bauta ma. Duk abin da za a ce wannan ibada ce, ko ta magana ce, ko ta aqida ce, ko kuma ta aiki ce, duka Allah ɗaya ake ba a wani. To sanin wannan sai ake cewa tauhidul uluhiyya, shine kalmar shahada ke karantarwa, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ba abin bautawa sai Allah. Bautan nan ko ba yadda kake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzon sa ya nuna mana yadda ake bauta masa, shine Muhammadu Rasulullah. Ko kun gane bambanci? Ba kun kwana kuna abin nan wujudu kidamu wa kaunuhu alimun wa sami'an wa duk wato abin nan ba ku komi ba. Tauhidul rububiyya bai hana bori. Kuma bayyana ta'ala, bayan abin da ya gabata, an bayyana ta'ala ana hada tausiya qadima, wato wannan wasiya jirgiya ba an yi wasakun ba, wato qadima ce, lam yazal yatawasaha kullu ummatin ala lisan nabiyha, wato tun azal, wato abin nan Allah na yin wannan wasiya zuwa ga mutane ta hannun abin nan bakunan annabawan su. Waj'aluha kitaban kama fi kama hiya, wato wannan sai ta littafi kamar yadda take, munazzalatan lakum, wanda an ka saukar, kama hiya munazzalatan lakum, kamar yadda an ka saukar da ita gare ku, ayyuhal mukallafun, ya ku abin nan mukallafai na wannan al'umma. Abin da an mukallaf wanda an ka azama aiki, ba a aza mutum aiki sai ya balaga yana da hankali. Kun gane? To shi ne yake kuma aka yi na Musa kitaba, wato za a nuna kenan wannan tausiya wato ba ga musulunci ɗaya ta zo ba, ko abin Yahudawa da sauran masu addini dukan in dai na samawi ne akwai irin wannan tausiya. Wato mun ba Musa littafi wa sannan na Taurat, mun ka sunan littafin Taurat. Kuma wa thumma litartib al-akhbari, domin in ya zan tauhidin gasuwa ne, Taurat suna da Qur'ani. Tamaman allazi ahsana, mun ka abin mun ka ba Musa littafi wanda aka da suna Taurat, wanda yake mai cikakken ni'ima. Alallazi ahsana, an wato bisa ga abin nan tamaman alallazi ahsana, wato mai cikakken ni'ima ga wanda yayi abin da ya kyautata tsayuwa ga hukuncin Allah bil qiyam bihi wa tafsilan, sannan kuma ya ban bayani cikakke da kulli shay'in, ga komai yutaju ilai wanda ake buƙata da rashin dini na addini. Wato akwai bayanin komai da bayanin abin da ake buƙata na addini cikin Taurat. Wa hudan kuma aka sanya su shirya, wa rahmatan lil alamin, wa rahmatan kuma aka sanya su rahma, la'annahum qila mabiya Musa sune bani Isra'ila bil liqa'i rabbihim, wato tsammanin suna yin imani wato ga gamuwa da ubangijin su ga tashin kiyama. Kun gane ko? Wa qaddama alaihim fasila an ka la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, la'allahum yu'minuna bi liqa'i rabbihim. To ci gaba. Wa hadha
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
To wa hadha alquran, sannan shi wannan qur'ani wato nau'in Taurat ne, wato duk Allah ya saukar da su da dai bayyana abin hukunce hukunce waɗanda an wajibai akan mutane ko waɗanda an hana. An anzalnahu mubarakun, Allah ya mun saukar da shi mai yawan albarka, kasirun mai yawan albarka, dunyan wa ukhra, amfanin sa da duniya da lahira. Ai yazudu ala tawrat, ya ƙaru akan Taurat bil barakati, domin abin da albarka wato amfani. In an ce yaro ne mai albarka, ma'ana shi yana mai amfani, ko mutum ne mai albarka yana amfani mutane. Kun gane? Fattabi'uhu ya ayyuhal mukallafun, ya ku ba ma abin nan masu hankali ko Waɗanda an ka azama aiki musulmi, wato ku bi shi bil amali bima fi, ku aiki da abin da cikin Qur'anin nan. Wattaqu bihi kufra, ku kare kanku daga kafirci da shi, wal ma'asi, kuma ku kare kanku daga zanubai abin saboda bin Qur'ani. La'allakum turhamuna, ko za a yani tausayin ku. Kun gane ko? To anzalnahu Allah ta qulu.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Wannan Qur'ani Allah ya ce mun saukar da shi Allah ta qulu, don kada ku ce ranar lahira a to za a yi muku hisabi, ku ce don kada ku ce inna ma unzila kitabu ala ta'ifatayn min qablina, ce a'a, waɗanda aka gabanin mu Yahudu da Nasara an saukar musu littafi don haka sun kabi annabawa, mu ko ba saukar mana ba, don kada ku ce haka nan an saukar musu kan Qur'ani. Wa in kunna an dirasatin da gafilin, kuma ku kada ku ce ku an ka saukar mana littafi kuma karatun su ba mu sani ba, don ba mu iya harshe irin nasu ba. Wato mu abin nan mun shagala daga ba mu san karatun su ba, da adal ma'rifatina da abin ba mu san harshen su ba. Abin nan in la sabbi daga tuna domin ba lugar mu bace. To don kada ku ce haka na aka saukar da Qur'ani da lugar ku. To ci gaba. Au taqulu.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Ko kuma an saukar da wannan Qur'ani an taqulu don ko kada ku ce law anna unzila alaina kitab, da dai mu an saukar mana littafi kamar yadda an ka saukar mu waɗanda a gabanin mu, da kunna hadan da mun zan mun fi su shiriwa ila da haka zuwa gaskiya. Mu gaudati abhana domin hankulan ya hina su, don kar ku ce haka nan. To faqad ja'akum bayyinatun, to ga littafi ya zo muku wanda yake bayyanan ne, bayanun abyan mimma fi kutubihim, ga da littafi wanda yake bayani ga abin da a cikin littafan su ya zo muku kuma da bikin daga ubangijin ku, wa hudan kuma shiriya ne, wa rahmatu kuma rahama ne liman tabi'ahu ga wanda ya bi shi. Fama azlam man kadaba ayat Allah, wa sai zalunci, ai ba wanda ya zalunci bisa ga wanda ya karyata ayoyin Ubangiji, wato ya karyata waɗanda aka sauka cikin Qur'ani, allazi huwa hudan, wanda yake shine rahmatun da rahama, fa arada an ya kawar kai daga gare shi takabila law don karyata shi, ba wanda yake zalunci sai dai ai daidai da shi. Wata dafa an sannan kuma ya karkatar da mutane da gare shi. Ay fala azlam man fa'al zalik, ba wanda ya zalunci bisa ga wanda ya haka nan ya ki imani da shi kuma ya ƙoƙari ya hana mutane gane. Fa mal'ul khairat fa mana al khairat an nafsi wa hana abin nan ayyuka alheri da kansa wa man taba ta ko kuma duk wanda ya bi shi kuma ƙoƙari ke karkatar da shi, wane ne ya zalunci bisa ga wannan? Sana da lillazina yasdufuna an ayatina, duk waɗanda yake suna ƙoƙarin karkatar da mutane daga ayoyin mu, to za mu saka musu da mugunyar azaba wadda take tsanani bima kanu yadun, don abin da sun kadan suna yi na karkatar da mutane. Kun gane ko? To Allah ya sauka.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Hal yanzuruna, ai ma yantazir mukazzibun, masu ƙaryata wa Qur'ani ba su jiran komi illa an yati wa humul malaika, fa sai suna jiran mala'iku su zo musu da azaba ya qabla arwah dan su karɓi rayukan su. Aw ya ce rabbuka, ko ubangijin kai zo musu, wato al'amarin sai zo musu, aw ityanan ilahiyya, wato zakuwa ta wajen Ubangiji ba mu san yadda take ba, la na ruka fi ba mu san yadda zai zo musu ba.
Wa huwa aslamu min taqdiri ma lam yurid bihi ilmun. Duk abin da yake ba sai ga yadda yake ba, ka ce ba sani ba, Allah ya sani ya fi. Kun gane ko? Aw ya ce babu akhir, ko kun ba ku jiran komai sai suna jiran wato sashen ayoyin ubangijin sai zo musu, ai alamatu fi, wato alamomin Qur'ani addalatu ala sa'ati, waɗanda yake suna nuna wa tashin kiyama. Yau ya ci babu ayatu da ranar da sashen ayoyin ubangijin ka masu nuni da tashin kiyama ya zo. Mene ne waɗannan ayoyi? Su ne rana ta fito daga yamma min magariba, bayan ta bace kuma ta koma ko gabas. Kama fi hadisi sahih, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, na cewa wato kai lokacin da rana ba ta fito, bayan ta bace sai ta koma yowa gabas. La wato wannan radda irin wannan aya ta zo, la yanfa'u nafsan imanuha, wato in rai ta yi imani a ran nan sai yarda cewa abin da Allah ya aiko mana gaskiya ne, ko wannan imani da zai amfane ta ba. Lam takun amana min qabl, wanda yake da ba ta yi imani gabanin wannan aya ta zo, ba ta yi imani ba, to ran ko ta yi imani ba zai amfani ba. Kun gane ko? Ai kafiratun lam takun amanan min qabl shamsi, rai kafira wanda yake ba ta yi imani gabanin fitowar rana daga yamma ba, to la tanfa'u ha imanu ha ba da zalika. Bayan rana ta fito daga yamma ta yo gaba, to ranar ko ta yi imani, imanin ba zai amfani ba. Kamar mutum yana bai tashi imani lokacin da ajali ya sauko gare shi, ko kamar na Fir'auna, ko ya da ya musulunta musulun ba a karɓa. Aw na mu'minatun afiyatan lam takun kasabat fi imani khaira, ko mu'mini musulmi ne yana da ɗan imani amma bai yi aikin ƙwarai ba, bai damu da yin sallah, bai damu da yin ayyuka na addini ba, sai radda rana ta fito daga yamma zuwa gabas ya ce a sai abin haka yake, bari in tashi in ƙara, to ko yayi ba ya da lada. A to ai la tanfa'u ha tawbatu, wannan tuba na ba ya amfani, kamar su hadisi, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Ruya arwayatu an Safwan ibn Asa al-Muradi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce babu min qibal al-magharibi masiratu ardi, to akwai wata ƙofa wadda wajen yamma masiratu ardihi, aw qala yasiru ar-rakibu fi ardihi 40 sanata, wato abin da aka fiyar faɗinsa, ko kuma wanda aka kan dabba, kamar mutum na kan doki ya hau yana kan daga wannan gabar wannan gefen ƙofa zuwa gefe guda, wato zai yi tafiya shi in 40 suna shekara 40. Khalaqahu Allah ta'ala yawma khalaqa samawati wal ardi, kuma Allah ya halitta wannan ƙofa tun rabbi ya halitta sammai da ƙasa. Mawsuhan da tawbatu, buɗaɗɗa ce don wanda zai tuba ta shiga. La yughlaqu hatta tatlu'a shamsu iya. Ba a rufe wannan ƙofa, ko ni laifin da mutum ya yi ya tuba ana karɓar tubar shi, za a karɓi tubar shi bisa wannan ƙofa, sai dai ranar da rana ta fito daga yamma ta yi gabas, ranar ko mutum ya tuba ba. A kharajahu al-Tirmidhi daga yamma min al-gharb kenan.
Ranar ya fi kowane ƙofar Kowane ƙofar na ranar da.
Eh? A'a, akwai ƙofa tana nan buɗe, ko da yake mutum ya yi laifi ya tuba za a karɓi tuba, amma ranar da rana ta fito daga yamma. To akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya da wannan hadisi, wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa fi kitab al-isa'a, ya ga cikin wani littafi da ake cewa kitab al-isa'a, wato na abin nan bayyana wa ayoyi fi asrar as-sa'a, ma'ana ga abin da a cikin shi wannan littafi da ake cewa kitab al-isa'a. Min al-asrar, akwai daga sharuɗa alamomin tashin kiyama al-iza masu girma, tulu'u shamsi, fitowar rana min magaribi har daga yammanta, wa khuruj dabbatil ard, sannan da fitowar wata dabba ta kafa daga abin nan ana ce masa dabba ta sale. Wa hadani ayyuhuma sabaqa al-akhar, wa waɗannan ayoyi biyu da fitowar wannan dabba da fitowar rana daga gaba daga yamma, ko wanda ya fara zakwa ala asarihi, ko wato ayyuhuma sabaqa al-akhar ala asari, guda sai ta baya gare shi. Fa in tala'at shamsu qabla an qaya qabl, in ya zo rana ita ta fara fitowa, kharajat dabatu duha yawmiha, da wani shekare da safe sai dabba ta fito, au qariban min zalika, ko kusa da wannan. Wa in kharajat dabatu, in dabba ta fara fitowa qabl gabanin an fitowa rana, ila ta shamsu min gobe sai rana abin nan fito daga yamma. Wato ko wanda ya kawo guda sai biyu, amma ba san wanda zai fara zakkuwa ba. Kulin ta zuru, wato Allah ya ce ka ce musu, kul ka ce musu in ta zuru ko jiran ɗayan waɗannan al'amura.
Inna muntazirun, mu masu jira ne gare ku, masu jiran zalika wannan shi tahdidun ala haddi bi imalu ma shi wato kuma ta yi a duka ga dama. Kun ga akwai tsoron ce, kun gane ko? Wa zalika li'annahum la yantaziruna ma dhikr, da ba su jiran wannan ayoyi da an ambata za su zo, ba su jira. Li'in karihim lil ba'th, domin suna musun tashin kiyama wa ma ba da abin da bayan shi. Wa inna muntazirun zalika, alhali mu ko muna jiran wannan dukun gare ku lin da ma yahillu bikum, da mu ga abin da ke aukuwa gare ku mun su aqibatu na mugun aqiba wa husniha ko kyawun ta da gare mu. Ku ba ku yarda da ita ba, ba ku tsammanin ta zo, to kun kai mu muna nan muna jira don mun san za ta zo da kyawun halin ta gare mu da rashin kyawun ta gare ku. Kun gane? To wala ma bayyana Allah ta'ala anna sabila fil mustaqim, kuma lokacin da Allah ya bayyana cewa hanyar ce wanda hanyar ce ta ƙwarai, wato mai ta take kuma wahidin hanya guda ne, wa anna hunaka subulan, bayan ta akwai wasu hanyoyi waɗanda an hana bi, mana al-muslimina min ittiba'a, ya hana musulmi su bi su, fa tafarraq bihim an sabil, domin wanda ya bi waɗannan hanyoyi wanda ba na Allah ba, to za su da raba da mutane. Zakara fi ma ya wato gashi ya ambata ga abin da ayar da aka ce annal ladina tabu tilka subul, waɗanda sun karɓi waɗannan hanyoyi wanda ba hanyar nan guda ta ƙwarai ba, fa fara kujan sun rarraba addinin su bi hada bin hanyoyin nan, kowa ya bi wannan kaza wannan kaza, fala yake da su ba kan shi za su ba.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
To ga bayanin su na ya zo. Innal ladina faraqu dan lalle waɗannan da rarraba addinin su bismillahi su sun ka saba ciki, fa akhadhu ba'dahu wa taraku ba'dahu, sun ka riƙe sake sun ka bar sake. Za su ai muna sallah muna azumi, duk mai sallah mai azumi ai musulmi ne, amma bayan haka nan sun bar Muhammadu sun koma ga wani Tijjani ko sun koma ga wani bakadiri ko kadiri. Wa kanu cewa sun ka zan jama'a jama'a sirran, wato jama'a jama'a fi dalika ga wannan. Wa fi qira'atin fara, wato sun ka rarraba da addinin su, ai tara su dinin sun ka bar addinin su allazi umiru bi, wanda an ka umarce su da bin sa. Wa kuma ahlul bid'ah, su ne mutanen bid'o'i, wa turqil da hanyoyi na bata, mimman yad'una al-islam. In kace dan ne kuke hakan ce a tsare su gaba abba tawo salati abba tawo, wato don su kadda mutane. Kun gane ko? To ina ne ya tabi'una hawa, suna jin son zuciya, wa yudaifu na musulmi, su rauna na musulmi, bi tabriqi kalmatin, su raba kalmar musulmi, wa ilalihim, da badda su an tariqil huda, daga hanyar shari'a, wa rahmatu, kuma su badda su daga hanyar rahama. Rawa Abu Dawud, Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito Abu Muawiya qala qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muawiya yake manzo Allah ya aiki mu qala ya ce ala saurara ko inna man qablakum min ahli kitabi, wadanda aka gabanin ku masu addini gabanin ku, wato Yahudu da Nasara, ibtaraqu ala 72 milla, sun kasu har abin nan reshe reshe daban-daban, wato a cikin aqida ya kasu 72. Wa inna hadhihi al-umma, amma wannan al'umma ta musulmi, ta tattari ala 73, wato za ta rabu abin 30 da abin 73. Tintani wa sab'una fin nari, 72 duka cikin wuta suke. Wa inna hadhihi al-umma, wato guda ɗaya aljanna. Wa inna hadhihi al-umma, wannan al'umma ta tattari ala 73 wa wahida fil janna. A abin nan wannan al'umma za ta kasu wato 73, wato daga cikin su 72 duka suna cikin wuta, wa wahida fi jannati, guda ɗaya cikin aljanna. Wa hiya jama'a, ita ce wadda ta bi abin da annabi yake yi. Kun gane? Sai abin nan, kamar misali mutum ya tashi ƙasar na rana ya ɗora sallah ko ya ɗora wani abu, ya ɗauke ta farilla. In an ce ba kyau, ta sallah ba kyau. Kun gane ko? Don haka ayi sallah, to amma da an ce ayi sallah sai an ka barta ko yadda kai ka ga dama kai ka fasa ita.
Wa ana Abdullahi Ibn Umar, an rawaito daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya ce: inna bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla. Bani Isra'ila Yahuda sun kasu wato abin nan jama'a 72. Wa sataftariqu ummati ala 73 milla, amma wannan al'umma ta musulmi ta wayan annabi za ta kasu 73, kullu hatin nar, dukkan su cikin wuta suke, illa millatin wahida, sai aqida guda. Kalu, sai sahabbai sun ka tambaye shi: wa man hiya, wace ce ita ko suwa ne ita wannan al'umma, ya Rasulullahi, ya manzo Allah? Kana ya ce: man kana ala ma an alai, wanda yake akan abin da nake akan su ashabi da sahabbaina. Saboda haka ko ni mutum ke yi, sai ina wani sahabi yayi wannan abu, in ba yi ba sai ki kai dan wuta ne. Sun ka raba addini, sun ka zan kashi kashi. Lasta minhum fi shay, ba abin da ya hada ka da su. Lasta minhum fi shay, ba wani abu wanda ya hada ka da su. Aya ko aya anta minhum bari'un, kai ka barranta da gare su. Wa hum minka bur'a, kuma sun barranta da gare ka, ba abin da ya hada ka da su. Da qulul arab in fa'alta kaza falasta min ka, in kai kaza ba ni tare da kai, walasta min ka, ba ka tare da ni. Ai kullu wahidin bari'un min sahibihi, duk wanda ya tsara wani abu wanda annabi bai yi ba, ba ruwan annabi da shi, shi kuma babu ruwansa da annabi. Ko ya kwana yana cewa yana son annabi, ƙarya kike da baki. Inna ma amruhum ila Allah, wa kuma al'amarin su yi musu sakamako zai koma ga Allah. Ya tawallahu, Allah shi ke jikinta yi musu hukunci. Thumma yunabbi'uhum fil akhirah, sannan ya ba su labari a lahira da ma kanu yabanu, game da sun kasu suna aikatawa, ko ya jazu ya saka musu da shi. Wa innahum kanu jahilin, domin jahilai ne da hali ma suka buga hakikanin abin da sun kai. Za su yi sai ka ga an su ya aikata ba san ba su cutar aƙibar wannan aiki da suke yi ba. Ay yuzhiru lahum ala ru'usil ishhad, wa yuzhiru ko yuzhiru, Allah zai bayyana mugun aikin su ala ru'usil ashhad, bisa ga abin masu shaida ko ina cikin abin kiyama. Yace ga wannan sun bi Tijjani, ga wannan sun bi Kadiri, ga wannan sun bi kaza, duk abin da margani, duk ga inda za ku ko da ko hisabi ba a yi musu. To ai ko an ka tun da alama kan kuma da shi ne ulama to dan tabbi.
Wai wannan rabo 72, rabo 72 da ake suna wuta.
Eh.
Wai ɗan ɗari suna ciki ne?
To ai inda sun samu shiga cikin waɗannan da sun gode. Don waɗancan masu mugun samu, wannan ko sababbi ne, wani addini ne sabo sun ka amso daga Tijjani ko sun ka amso daga Abdul Qadir. Shi ko daga Allah ya amso. A ce wani addini ne sabo ba su eh.
Allah ya nuna bakin da wani abu da yan ɗari na ciki da
Ba da ba su ciki. Don lokacin da abin nan akwai wani littafi na da ni bayyana. Wato shi aka kafa kaza, shi abin nan ya kafa kaza, mutane da sun kafa kaza, sannan babu Tijjaniya, sannan babu Kadiriya. Eh. An ga su samu littafi abin nan, ina da littafi da abin nan. Ne kuma littafi? Littafi da cikin an da sai ya tsaya ne addini da abin da ke lokaci kuma abin nan.
Ka saurara ci gaba.
To ci gaba.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
To ba da duka ahli dalal, bayan amma mutanen ƙasa wal bid'a da mutanen bid'o'i, wa ma sai jazun na jazun bihi, da kuma an ambata abin da za a yi masa sakamako da ranar kiyama. Bayan haka nan adba'ahu bi bayani qadar jaza'il alimin, nan ayar da aka yi ai wato ya bi ana bi da sakamakon gwargwadon sakamakon masu aiki da abin nan da abin da Allah ya ce Allah ta faɗi da tsoron Allah wa tauhid da tauhidul uluhiyya. Kun gane ko? Ne kalmatul muslimin ko ita ce wato kalmar musulmi, kalmar musulmi. Fa qala ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya taho da abu mai kyawu, wa hiya kullu ma hasanahu shari'a, duk abin da shari'a take mai kyau ne ga ake mutum yayi haka nan ala wajhi kitab, kamar yadda Qur'ani yake wasu na da sunna, kaulan ko magana ce, aw fi'lan ko aiki ne, aw kuma ma ko kuma su duka gaba ɗaya kai yadda an kace. To duk wanda ya haka na falahu asharu amsalha, za a ninka masa ladar 10 ɗan aikin da yayi.
Ai da za a ko ashar hasanatu, sakamakon wato ayyuka 10 kenan. Wa man ja'a bi sayyi'ati, amma wanda ya taho da mugun aiki guda ya yi kuskure, fa hiya kullu ma ra'atuhu a shari'a qad duk an ne abin da shari'a, duk abin da yake ga shari'a ba daidai ba ne, to wanda ya zo da shi wala yujza, ba a saka masa illa misla, sai kwatanta shi. A cikin kenan don haka wato ga hadisi ake cewa wato har goma goma ɗin aikin mutum da guda ya rinjaye shi, ai ina mutum goma. Domin mugun aiki wanda ka yi sau lada abin nan zunubi guda za a baka, amma aikin ƙwarai wanda ka yi lada 10 za a ninka ma, har a ƙara ma. To wanda yake guda guda ɗinsa ya rinjaye goma goma ɗinsa, ai Allah kare mu. To wahum la yuzlamuna, kuma mutane ba a zalunta su waɗanda suka da abin da Allah ya ce, la yunqasuna, ba a rage su da bayin da sun ba a rage musu sai a komi, wato komi kai za a baka. Sannan kuma in mutum ya ba a ƙara yayi mugun aiki ba a ƙara masa laifi. To ci gaba.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To wannan wato ayar da ya karanta kuma sharaha ma'anar dinin Islami, an kai bayani ya addini na musulunci alhaq wanda an gaskiya, allazi amara ta'ala nabiyahu, wanda yake Allah ya umarci annabinsa an yad'u an-nasa ilayhi, kirai mutane zuwa gare shi, hatta ya tabayyana liman arada rusulahu haqiqatan haqiqatuhu, har haqiqanin addini ya bayyana ga wanda ya niyya, wato ga wanda Allah ya niyya shi da shi. Wa yadullu man arada dalalata, ko kuma wa yadullu man arada dalalata bil iltibatin, kuma da an bayyana wato wanda ya niyya bata, wato zai bayyana da bata shi bil iltibatin, babu wani rikici. Fa qala ya ce kul, an ka ce ma annabi ce inna li hadani rabbi ila siratin mustaqim, ni lalle Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa ga hanya wanda an madaidaiciya, dinin wato ita addini yaman wanda aka yi sosai. Kun gane ko? Arrafa ni dinin qayyima, Allah ya sanar da ni addini wanda aka yi sosai, millati Ibrahim, wanda yake shine aqida ta Ibrahim. Kun gane ko? Hanifa, wanda ya karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya. Wa ma kana min mushrikin, kuma Ibrahim bai cikin masu shirki ne kira wani yake shi kawo masa daga Allah. Kun gane? Ai lalle ko Ibrahim ne bai cikin Ibrahim da kai. Saboda haka akwai wani abu da an ka dora rubutawa kasan nan ana wai don a karkatar da mutane. Aka ce wai abin nan Ibrahim, abin nan ubansa ya abin nan ya ɗauko gumakan ubansa yana yawo yana sayarwa saboda biyayya ga Ibrahim. Ku duba wannan magana. Allah ya sa akwai wasu ƴan abin ƴan sanda a wannan lokaci waɗanda sun kai imani, sai suka ji suna abin nan suna karɓo waɗannan takardu. Kul.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
To kuma ka ce duk da bayanin addini, inna salati wa nusuki, wato sallata da wa nusuki da duk abubuwan da nake yankawa na ibada, kamar layya da hadaya da abin nan zanen suna da wane ne, wato ibada shi min hajji na hajji wa gairihi da wani sa, wa mahaya rayuwa ta duka, ko ni zan yi ko da bacci zan yi sai yadda Allah yake yi, ko abin nan bayan gida zan yi sai in yi kamar yadda Allah yake. Wa ma ta haka na mutuwa ta kuma duka lillahi na Allah ne rabbil alamin, ubangijin talibai. La sharika lahu.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Da yake akwai na Allah ne, ba yana ai babu abin da ba na Allah ba, amma abin da yake nufi sai in yadda Allah yake, ina shine ma'anar shi. Kun gane? Don wanda ya kafirci bai fita daga ikon Allah. La sharika lahu, ba abokin tarewa ga Ubangiji shi dalika ga ayyukan da yake yi duka. Wa bi zalika umirtu, kuma da wannan tauhidi na uluhiyya an ka umarce ni in yi wa'azi. Wa ana awwal muslimin, kuma in na yi wa'azi ni ne farkon masu miƙa wuya, ai al-munqadin, ni ne zan fara yi a yi addini, ba wai tsakanin na zama hela mazani mutane suna ina kallo ba. Ko wato ni ne farkon masu miƙa wuya li amrillah, ga umarnin Allah na hadil ummati, na wannan al'umma, ai awwalu man yusari'u ila al-imtithali li awamirihi, ni ne farkon wanda zai fara yin abin da Allah ya umarta na ayyukansa. Laysa min khasa'isihi bal kullu ma'murun bi, ba yake annabi shine farko, to ba shi ɗaya ba, duk mai yin wa'azi Ya kamata abin da zai wa'azi shi zai fara yi. Kun gane ko? Ma ko da yukuta da ban aslama min za a yi koyi da wanda ya miƙa wuya don kana wa'azi amma ba kai abin da Allah yake ba, ba mai sauraren ka ba shi ne ke korin ka ba. To ci gaba.
قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Duk dai ga ƙarin bayani na musulunci na ƙwarai, hanyar ƙwarai. Kul ka ce a gairar lahi aljiraban, shin wani Allah nake nema ta zan Ubangiji na? Ai ilaha abin bautawa, ai la adlu gaira ban nema wani Allah. Wa huwa rabbu kulli shay'in, shine ubangijin komai, wa maliku, shine mallakin sa. Wala takasubu kullu nafsin illa alaiha, ko wata rai sai wani mugun aiki, to ai mugun aikin nan ba zai kowa tafi ga kowa ba sai akan ta. Wato mugun aikin wani bai shafa wani. Wala taziru wazira wuzra ukhra, sannan kuma ko wata rai tana nan ɗauke da nata laifi, to ba za ta ɗauki laifin wata ta kara da nata ba. Ba a ta bayan ka cikin aljihu na in shiga da shi aljanna me kai yi ƙoƙari kai da naka. Wato kowa na da laifi kuma ba zai ɗauki laifin wani ya kara da nashi ba. Rai mai ɗaukar nauyi ba ta ɗaukar nauyin wani. ثم إلى ربكم مرجعكم, sannan kuma makomar ku zuwa ga ubangijin ku yake, ya ku jama'a. Fa inna bikum ma kuntum tahtalifun, ya ba ku labari da abin da kun kazan kuna sabawa ciki, wato cikin addini. Saboda haka ba mai cewa na ɗauki laifin wani, ba mai isa na gafarta ma wani, sai dai in ya sace ma kuɗi kace na yahe ma, sai ka biya, ko kana bin sa ba shi daga nan kace na yahe ma, in ya ce lahira ada yahe wa don abin da za a rage.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
To wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ardi, wato Allah shine wanda ya sanya ku wasu su maye wasu cikin ƙasa, waɗannan su taho su mutu ƴaƴan su ko wasu su taho su maye musu. Jamu khalifa ay yakhlufu ba'dukum ba'dan fiha, sassan kuna maye masashi ciki, wannan ya mutu bar ma wannan, ko a kore wannan, wannan ya dina, ko wannan ya yi tawaye ya kore mai rauni, wannan ya ko wannan ya dina. Warafa ba'dukum fawqa ba'd ne kuma ɗaukaka sashen ku akan sashe darajatin da darajoji, wani ya ba shi dukiya, wani bai ba shi ba, wani ya ba shi ja daraja wa sharaf da ɗaukaka, wal quwwati, wani ya ba shi ƙarfi, wani bai da rauni, wal ilmi ya ba wani ilmi ya ba wani wa gaira da wani waɗannan suwofi. Kun ga kenan fifi tawa, kun gane ko? To kai wanda an ka ba ɗaya daga cikin darajojin nan, kada ka ɗauka naka ne ka dora alfahari da shi, Allah na iya amsewa shi ba wani. Inna rabbaka sari'ul iqab. Eh, idan lokacin ba ta kuma abin da yasa Allah ya haka nan bai mai da ku dukan malamai ko ku dukan ku attajirai ko ku dukan ku sarakuna ko dan ya jarrabe ku ga abin da ya ba ku. Ne zikirar muti a nan kun dan ya bayyana da mai tsa'a daga cikin ku al'afi, domin ko an ka baka an shiga da zaka gudanar da shi cikin jama'a, ko kana yi ko ka yi, Allah ya zai jarraba ka. Kun gane wato ko da zama malami mutum yayi yana yi wa zama malami ne ya sa sanadin halaka gare shi. Shi ya fi amma domin malami in ya karkace sai dan mabiya yake wata ba hu shaytan wa kana min al-gawi. Inna rabbaka sari'ul iqab, lalle ubangijin ka mai gaugawar azaba ne ga wanda ya saba masa tun da nan duniya sai ya kunya tashi. Wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle ubangijin ka mai gafara ne ga mu'minai ko mai rahama ne bihim ga mu'minai. Wa fil ayati, cikin ayar nan da muka ambata ta ƙarshe akwai min sifatu zatiya, sifofi na zatin Ubangiji. Kun ga rahama da abin nan gafara abin nan. Ya alwalidati ala bina'il mubalaga, kun ga fa'il in an ce abin nan rahim mai yawan jin kai, kun gane ko shine mubalaga. Wa akadahu billahi, sannan ya ce inna rabbaka lagafur, wato lalle. وجعل خبر إن السابقة صفة جارية على غير من هي له للتنبيه على أنه تعالى غفور رحيم. Wato inna rabbaka innahu lagafur, wato ba wai ya tsaya ga wuri guda ko da yaushe, wato mai yawan gafara ne, mai yawan abin da magafiratan wa rahmatan mubaligan fihi ma ya kai iyaka gare shi. Wa ala annahu mu'aqiban bil ardi ko Wato abin bil arli, wato kuma zai yi azaba, zai sakamako, wato nake za a duka maka ga aikin ka. Wa misalin ban da kuma yana yiwa mutum ya yi laifi amma da yake yana da imani a sassauƙa mai. Ai magfiratuhu wa rahmatuhu la tatawaqqafu ala shay'in. Gafara Allah da rahmati ba sai ake sai dai abin nan mai kaza ɗaya ba. La yuqabu la yakunu illa ba da sudur dhanbi, amma azaba ita ba ta zakkuwa sai in yayi alaihi ya zo. Rahama shi tana zakkuwa ko babu dalili, gafara shi tana zakkuwa ko babu dalili, amma azaba shi ba ta zakkuwa sai an yi. Kun gane? Wa qad istamala hadhihi sura, wa qad istamala akhir hadhihi sura, wannan aya ta ƙarshe ba ita ƙarshen sura ba, wato ta tattara alama ta lamma nafsi, ta kunsa duk abin da sura ta kunsa na tauhidi, ne isbat tauhidi, na tabbatar da tauhidi, wannan nubuwata da annabci, wa risalatu abin nan da manzanci. Ne ne bambancin annabci da risala da manzanci? Yana yi wa mutum ya zan annabi amma ba rasul ba, shi ɗaya Allah ke faɗa ma shi kai shi ɗaya ko ma shi da faɗa ma. In an ce ya gaya ma wani mutum guda ko mutane, ya zan rasul, ya zan manzo. Kun gane? Waliyi ba ai ba wahayi ake masa ba. Wato kowane waliyi ma'ana shi wato wanda a kusa ga Allah, wato kenan iyakokin da an ka yi an ka sa shi ciki bai ƙoƙarin ƙetarewa, wato ya zauna ciki. In yana ƙetarewa yana komowa sai a ce waliyi ne amun, kamar kowane musulmi waliyi ne amun. Amma wanda yake bai ƙetarewa yana yin laifuka sai a ce waliyun khasu. Eh, ba san shi ba, Allah ɗaya sani, don an yi cikin gida ya wasu abin da yake yi sai Allah. Kun gane ko yake ta yawo wasu abubuwan da yake yi. Eh, a kun waƙa ba ni kudrati kuma wato abin nan ya ta ita sura ta bayyana abin da cikon ikon Allah da cikon ilmin, wato ikon sa da ilmin sa, wal hikmar da hikmar da ya bayyana ciki, kamar bima da mata da kamar yadda wato sura ta fara haka kuma ta cika da haka ne sifati ta'ala ta fa ambata wajen Ubangiji. Walhamdulillahi rabbil alamin. To ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
To ga wannan sura ita kuma suratul Araf. Araf wato wani gini ne tsakanin wuta da aljanna. Za a yi magana can. Wa ayatuha 206. Wato ayoyinta ne ci aya ne kan da shidda ne. Nazala ba da Sad, ta saka bayan suratul Sad. Fa hiya ka baqi suwar al-makkiyya bi wajhin ani. Wato ita kamar sauran surori da na sauka maka duka. To aliju mawadi al-aqida, tana bayani ga abubuwan da ya shafi aqida. Eh, tana jinya kenan abin aqida. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da take karantarwa, menene take karantarwa? Kama a ce babin kaza. Huwa inzaru man yatawallawna ghayra Allah, gargaɗi ga waɗanda ke jibinta wani Allah. Wato ai musu gargaɗi da halakin duniya wa azabil akhirah, ne ba su halaka nan duniya da lahira. Kuma wa anna al-haqqa wal batil da'iman fi sirai, kuma wato gaskiya da ƙarya kullum faɗa suke yi, ana ta jayayya ko kowa gogayya kamar yadda za mu gani. To bismillah. Alif, Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam lam mim sad. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa. Hada kitabun unzila ilayka, wannan wani littafi ne Qur'ani an ka saukar zuwa gare ka, wato magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun fi sadrika harajun, kada ka ga akwai wani kunci cikin kirjin ka minhu da gare shi, an tuballighahu, kada ka ji tsoron kowa ga ida abin da ake tsoron kada a kayyata ka iya faɗi. Litunzira, an saukar ma da shi don kai gargaɗi da shi, kai gargaɗi da shi, kai gargaɗi ga mutane da shi. Wa zikra lil mu'minin, kuma dan ya zan wa'azi ga mu'minai wato da shi. Sai kuma muntafi'una bi, domin su mu'minai su za su amfani da shi.
Wa kullum sannan kace musu ga abin da za ka musu na ittabi'u.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ittabi'u ma unzila ilaykum, wato Allah yake ma annabi abin nan kace ma mutane kullum kace musu ittabi'u ma unzila ilaykum, ku duk abin da an ka saukar zuwa gare ku na da daga wajen ubangijin ku shine Qur'ani. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi wasu waliyai min dunihi abin da wanda ba Allah ba. Ai la tattabi'u ghayrahu, kada ku yi wani sa ku wanda ke za ku musu fa ma sai ga sabon Allah, da duk abin da wani ya faɗa ma da ka ba ya ba ga abin da annabi ya faɗa ba, to wannan ya zan abin nan, ya zan wali ka na shaytan. Kada ku yi shi. Kalilan ma tazakkaru, ana faɗa muku ko ni bayyana amma tunawar ku kaɗan ce, wa asuwa ku kaɗan ce. Kun gane? Sai ta kamar wali wani za ka ƙarya ne. To ba mun ka ce ba, Allah ya ce ƙarya suke yi. Allah ko sannan ƙarya suke.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
To wa sannan ƙarya da yawa gari a halakana hawan wanda sun halaka shi rana ihlakaha fa anzarnaha fa abau. Da yawa gari, wato kullum gari yana na kafirai sai ƙarya, wato kauye kenan, domin na musulmi Madina ne. Wato da yawa gari wanda muka yi halaka shi, mun kai mai jinkiri ba mu halaka shi nan da nan ba, mun kai musu gargaɗi fa abu suka ki, fa za a ba su na sai azaba mu ta zo musu bayatan cikin dare. Aw hum qa'im, ko cikin rana suna cikin baccin rana, ai kailula sai a adina azaba ta musu, ai na imuna da zahira suna masu bacci da rana. Wal qailula istiraha, ai istiraha ne sun nahar, wato hutawa rabin rana sai ai kailula. Wa in lam yakun ma'aha nawm, ko da babu bacci inda yana hutawa da rana to sai a ce kailula yake yi. Ai maratin za a hala wato azaba suna zakuwa wani lokaci da dare, wani lokaci kuma tana zakuwa naharin da rana. Fama kana.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
To su waɗanda azaba Allah za su zo musu da dare ko da rana, kama kan da'awa ba abin da an magana su sai za mu ba su na lokacin da azabar mu ta zo musu. Illa an qalu fa sai sun ce inna kunna zalimin, lalle mu ne mun ka zama azzalimai, mu mun ka zalunci kanmu, an yi sai mu gargaɗi mun ka kawo wannan azaba ta zo gare mu. A da irada dan an imani, wato mun kawar kai daga imani har wannan azaba ta zo mana, mu wadda da shi in wala naf'alanna.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Kuma Allah ta fala nas'alanna alladhina ursila, lalle za mu tambayi waɗannan da an ka aika zuwa gare su, mutanen da an ka aiko annabawa zuwa gare su, za a tambaye su kun ji sannan kuma kun kai kun gane ko? Wato abin sai an yi musu hisabi. Wala nas'alanna al-mursalin, kun ba su ɗaya ba har manzannin da an ka aika kan tambaye su. Mun yi magana Isa lokacin da an ka abin nan da sauran annabawa. To abin nan za a wa annabawa tambaya sun yi da manzanci ni an ka abin sannan kuma ga mutane dan ba ku jira. Allah tsare mu. Fala na
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Wala naqussanna alaihim bi ilmin, kuma za mu bi musu da ilmi ya ce kai kaza rana kaza, kai kaza rana kaza, kai kaza rana kaza. To la nakbir Allah, za mu ba su labari an ilmin da ma fa'alu, bisa ga ilmi da abin da sun ka aikata ko ni ga sun rubuce. Wa ma kunna ga'ibin, kuma Allah ya ce ba mu zan waɗanda na faku daga abin da suke yi ba. An iblaji rasu kuma mun san manzanni sun yi da manzanci. Wal umamul khali, haka nan kuma al'umma waɗanda sun ka wuce shi ma amilu ga abin da sun ka aikata ba mu sanar ba don mun rubuce. To ci gaba.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To wal waznu auna kuma ayyuka ko kuma adadin takardun ayyuka shi ma wato abin nan yawma in a ran ranar abin ranar tambaya alhaq shi an gaskiya asabu shi aka tabbace au al adlu ko na'atul wazn, wato shi an gaskiya shi adalci sai an auna komai.
Wa ma taqal mawazin wanda yake ma'aunai sun yi nauyi, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Wannan ma'aunin nan musulmi ake wa duk wanda aka wa awo to shi ya fara jin daɗi dan bai da wama. Wa man khafa mawazinuhu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Wa man khafa mawazinuhu, wanda yake ma'aunai sun yi sauƙi kenan, abin nan aikin na ƙwarai na mugu yarin da na ƙwarai. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne sun ta fara kawo nasu bisa sirri ha ila na domin sun mai da rayukan su za su shiga cikin wuta. Lima kanu bi ayatina yuzlimun, da abin da sun kaza suna yi na zalunci game da ayoyin mu, suna musun ayoyi. Jahadul haqq zulmun, domin mutum ya san gaskiya ya musunta to yayi zalunci. To ci gaba.
في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
To sun ba da an zakara al'amra bi tibai ma unzila min Allah, bayan yayi umarni ya ambaci wato abin nan abin wato abin da an ka saukar daga Allah ko kuma hani an ittibai gairihi, wato abin da Allah ya hana kada mutum ya bi shi. Wa bayyana anna mukhalafata zalika, bayan yayi abin nan wa kuma ya bayyana cewa saba mu wannan yu'aqibul halaka, yana kawo abin nan halaka ta duniya cikin duniya, wala azaba kuma yana kawo azaba fil akhirati da lahira. To bayan wannan yankur shi ma ya fi ayar da aka yi ko ayoyin da aka ce zai ambaci ma afala ala nas, abin da an Allah ya zuba ma mutane ne min fununi na amna ni'imomi waɗanda yake masu yawa nau'i nau'i almujibatu lishukr, wanda sun ka wajabtar da mutane su gode ma Allah targiban fi imtisal al-amr, wato abin da yasa Allah zai ce na yi muku wannan ni'ima, na yi muku wannan ni'ima, na yi muku kaza, dan ya faɗin su da kuka ce mun gode Allah, za mu bi abin da kake duka, zai ina billahi kuma duk abin da ka hana za mu bari. Fa qala ya ce wala qad makkannakum fil ardi, mun ba ku iko cikin ƙasa ya ku bani Adam, mun ba ku iko cikin ƙasa. Wajalna lakum fiha ma'aisha, mun ka sanya muku abubuwan ci ciki ba ko iri guda ba wanda yake za ku rayu da su. Kalilan ma tashkurun, amma ku gode wa ku kaɗan ce ƙwarai, wato gode wa ku akan wannan abu gode kaɗan ce ai nan nan gani mu'min da an kai allati an amna alaikum, wanda muka yi muku ni'ima. In makanna lakum fil ardi, an makanna lakum zalika, na farko dai mun ba ku ikon kasa, wa ja'alna lakum fiha ma'aisha, mun ka baka muku ayyuka na rayuwa ciki. Wa in kuntum la tashkuruna illa qalilan jidda, mun yi muku ko da yake ba ku godewa sai godiya kaɗan ƙwarai. Wala qad khalaqnakum.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
To ku saurari waɗannan. Wala qad khalaqnakum, Allah ya ce hakika mun halitta ku ya ku ƴaƴan Adam. ثم صورناكم, sannan muka suranta ku cikin sura mai kyawu, sawwarnakum, muka sa cikin sura mai kyawu. Wa antum fi bahri, kun kuna cikin bayan sa ba ku hito zuwa ga uwa ba. Ai wa minan ni'ama, akwai daga cikin ni'imomi allati an'amna alaikum, wanda muka yi muku ni'ima, khalqu abikum Adam, sai muka halitta baban ku Adam daga ƙasa. Thumma taswiruhu ala surati hasana, mun kai cikin sura mai kyawu. Wa taswirukum kadhalika, sannan ku kuma kun kai an kai suranta ku haka nan ala shakal alladhi antum ala daga sifa wanda kuke ba ya kamar maciji yana jin kafa ba yana da cikin sa. Walam naj'al suratakum mithla suwari baqi hayawan, ba mu sanya sura ku kamar sauran dabbobi ba. Ku duba wannan abu. ثم قلنا للملائكة, sannan kuma ga wata ni'ima babba wadda an kai muku bayan wannan sura, wannan bayan wannan ni'ima da an kai muku. Mun ka ce wa mala'iku isjudu Adam, isjudu da Adam, sai sujuda ga Adam. An ka ce baban ku mala'iku sai sujuda su gaishe shi dan girmamawa. Sujudu tahiyatan shine wato sujuda ta gaisuwa bil inhina da dukawa, wa tashrif al abd, wa tashrif al abd tashrifan lil abna'i. Girmama uba ba girmama uwaye ya'ya ba ne. Wato kenan akwai girma, akwai ni'imar ta wuce girmama babanka, dan girmama wannan za ta zo gare ka. Kun gane ko? Wa zalika min ni'am, tana cikin ni'imomi. To kaga da ni wato sai mala'iku duk sun kai sujuda, sun kai da'a ga Allah wajen girmama Adam, illa Iblisa, sai Iblis. Ai sajada al mala'ika kulluhum illa Iblis, duk mala'iku sun kai sujuda sai da Iblis bai sujuda ba. A to a wannan lokaci yana tare da su. Lam yakun min as-sajidin, bai dan cikin masu sujuda ba. A sai kun ga ya zama sun da yake girmama baban ku bayan Allah ya ce a girmama shi. Kun gane? To ci gaba.
قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
To ku saura. Qala ta'ala an Iblis, sai Allah ya ce ma Iblis, ma mana aka Allah tasjuda, wato me ya hana ka rashin yin sujuda? To kenan me yasa baka yi ba? Domin hanin hani tabbatarwa ne. Me ya hana ka baka yi sujuda ba ga Adam idan amma ka lokacin da ni umarce ka? Qala Iblis alladhi sai Iblis la'anan ne sai ya ce ana khairu min ina hutu ya zai yi sujuda ga wanda yake ta yaya hukunci shi kala aka yi na ka halitta ni daga wuta mai haske da zahi ba mai taɓa ni, wa khalaqta min tin, ka halitta ni daga laka ta ko wanda ya taɓa sai ya wanke hannu. Wan naru khairu min al-tin, wuta ta ji laka لأنها جسم نوراني, domin wuta haske jiki ne na haske. Wa qad akhadha, kun gane ko ita ko wata laka, wa qad akhadha tariqa sawad, to shi abin nan shi sai ya yi kuskure ga hanyar ƙwarai, li'anna an-nara fiha al-kifa, domin wuta babu natsuwa ciki ko akwai wa kai ta tashin hankali ciki, wal ikra kuma tana ci barbar, wal ikra kuma ba ta tsaya wuri guda ba. Wa matinu amma laka fa shanuhu arzana natsuwa tana nan yadda take, wa sabr da hankuri ko ayi mata ba ta taba kowa, wal hilmu da ɗauka hankuri, sabr wa hankuri ba za ta yi ba, alhilmu ko an yi ma abin da ba za ta yi kuka ba, shine hilmu. Wa tasabuta kuma kullum tana abin da za ka ba ta motsawa. Wa bisini sababul hayat, kuma cikin laka ake sababin rayuwa, dan cikin suke shuka har abin nan kuna shuka cikin wuta. Wannan na da sababul halaki, to wuta kuma akwai sababin halaka, duk wanda ya fada a sai dan bai san ba hakan da yake gani kawai shi yake a abin nan. To wato wannan shi yake wato dan lahin su don abin nan, ga shi ga inda an kai, ga inda an kai shi, ga inda an kai shi. To ci gaba.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Qala fadin ne sai Allah ya ce ba a yake nan shaytan to fita daga aljanna, wa qila min sama ko ka fita daga cikin samai, wa ma yakunu laka an tatakabbar fiha, ba shi halatta gare ka kai girman kai cikin aljanna ko cikin sama, fa kharij minha, ka fita daga gare ba, innaka la sajin, kai kana cikin kaskasaci, domin mai girman kai abin da aka kama kansa a kaskasaci, ai azali ne kaskasaci, wanda za ku takabburi asali ne abin da aka kama kan girman kai a walakan mutum. Wal mutakabbiru la yalinu anil adawa, kullum cikin kiyayya take ba sauƙi, bal ya tafakkar fi wujud al intiqam, kullum tunani yake ya zan ce in masa ba wanda fa kullum tunani yake ya zan faɗa don abin a walakan ni. To kana ga abin da yake.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
To da an ce ya fita daga cikin aljanna ko ya fita daga cikin sama, maimakon ya ce na tuba, sai tunanin zai yi ya zai sa Adam ya halaka. قال إبليس يطلب من الله yana nema ga Ubangiji an ya mudda fi umri ya aure karanci liyan ta kuma na Adam bai yi azaba ga Adam salama gare shi, Allah zai huwa sababin halaki, shi yayi na sababin halaka, saboda haka ni ma sai na ne azaba. Allah ina son an zai kai min jinkiri kenan ka bani dogon rai ila yau a sun har ranar da ake tayar da su. A ce ya san kenan akwai ranar tashin kiyama, wanda ya kai tashin kiyama zai kuma mutuwa, yana cewa kenan a bashi rayuwa har abada ba zai mutu ba, don kada ya mutu. Kun gane ko? Kana
قال إنك من المنظرين.
To kada sai Allah ya ce masa, qala Allah ta'ala lahu innaka min munzirin, kana cikin waɗanda an kawa jinkiri, wa fi ayatin ukhra ila yawmil waqtil ma'lum, amma ba jinkiri har ranar da za a yi busa ta ƙarshe ba, ta farko da kowa zai mutu ranar sai za ka mutu. Kun gane ko? Wato shi ne abin nan lokacin busawa na ƙarshe, waqtin nafhati al-ula. Falamma alima Iblis bi ta'thir umrihi al-madlul, lokacin da gane an ba shi lokaci mai tsawo, to ga abin da yake, aha, na samu lokaci da zan harka Adam da shi da ƴaƴansa wanda yake kuma sababin halaka ta. Ga abin da yake.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
To qala, sai dan ya ce ma Allah, fa bima agawaytani, ina rantsuwa da ƙasar wadda kai yi min, la aqudanna lahum siratal mustaqim, lalle zan zaune musu hanya kawai da aka ta duk hanya ta kware zan ta in rine ta in karkatar da su. Kun gane? Wato Adam da shi da ɗansa ya fa shi Adam zai haifi ɗaya, wato zai hana su bin hanyar ƙwarai. To kuma la'atiyar nahu.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
To kuma sai ya ce la'atiyar nahu, wallahi zan zo musu min bayni aydihim, gaba gare su zan taho dan in karkatar da su. Wannan hanyar kuma zan zo musu daga baya inda ba za su gane ba. Ai aka wajen idan ina fuskantar zuwa gare su bil idwa idan halkarwa gaba gare su da baya gare su. Wa ana aymani, amma zan zuwa daga dama. Wa an shima'ihim, kuma wajen hagu ba zan zo ba. La ya ti min aymani, ba zai zo daga wajen dama ba, wala min shima'ihim, kuma bai zuwa daga wajen hagu. Li wujudil mala'ika al-kataba, domin kullum akwai masu rubutu suna da mala'iku, saboda haka daga gaba ko daga baya. Ko wa an lin nafsi kenan. Wa qala Ibn Abbas wala yakadu an yati min fawqin, kuma ba shi daga sama ba. Dan ne la Allah ya huɗu bainal abdi wa bainal rahmatillah, don kada ya maka sai tsakanin Allah da rahama da an bawa da rahama Allah. To ba za saboda haka ba zai zo daga sama ba ta'ala. Wa kadhalika la yati min tahtin, kuma ba zai zo daga ƙasa ba aidan. In ma da annahu mutakabbir, mai girman kai ne, mai girman kai da yin ƙasa, saboda haka zai dukawa. Fa yajibu ulu, yana son ɗaukaka. Wa mal ityani min hakum wa in mal ityani min hayna sirr, ko kuma in ya zo daga ƙasa ya soki mutum gudu zai yi, saboda haka ba zai zo ba. Wa yabdu ma ko ma ata wanda aka zo ba zai hirgita gudu. Wa huwa yuhibbu tani fal hali san shi shaytan sai ya kai lallashin ka yarda. To la ta shi ba kan yake koyi mutum ba, lallashi yake kamar shi na ƙwarai ne gare ka har ya tura cikin halaka. Allah kai. Sannan ya ce zan yi muku haka, wala tajidu aksaran kafirin, wallahi ya Ubangiji ba za ka sami mafi yawan ƴaƴan Adam masu godewa ba, lima an amsa da ni'imar da kai musu, ba za su gode ba. Wala yu'minuna, ba za su imani da kai ba. Wala yamtathiluna amrakum, ba za su bi umarnin ka ba. Duk zan yi ƙoƙarin halaka su. Su ku zuba kayan hali Allah kai. Kala.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Mazmuma wanda aka aibanta, madhura wanda aka tunkuɗe daga rahama Allah ka fita. Lama ne tabaka minhu, ko wallahi wanda ko in Allah na rantsuwa da kansa, wanda ya bi ka daga cikin su, daga cikin ƴaƴan Adam, da amla anna jahannama minkum ajma'in, lalle zan cika jahannama daga gare ku da kai da su ajma'in gaba ɗaya. Ai mun ka bi zuriya da kai da zuriya ka, domin shaytan yana da zuriya kamar da Adam yake da zuriya. Wa minan nas kuma da mutane. Wa fihi tadlibul hadir ala al-ghaib, an ka ce minkum. Kun ga minkum wato la shaytan ya can da Adam na sannan amma yanzu an ka ce mu abdu an shigar da mu. Wa zul jumlati ma'ana jaza'i ko man ash-shar'iyya, ay man tabi'aka u'azibuhu ko u'azibuhu, dan ya zan shi ana iya mai marfu'i. Duk wanda ya bi ka zan yi azaba, zan shigar da shi cikin wuta. Wa fi ma ya fi min al-qissati ko ma azana ayyala wanda sai da wa ya Adam ko anta.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتما. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
To wasu ma ya fi min al-qissati nan wato ga ƙisar abin Adam bayan shaytan yayi wannan rantsuwa. Wato ga kisa akwai zikirin ni'matin lahi da Adam, akwai ambatan ni'imar da Allah ya wa Adam da iskani fi huwa wa zawjatuhu wa zawjatihi fil janna, wato an saukar da shi cikin aljanna ya zauna da shi da matarsa. Wa anna al-isba'a ko li nasihati al kuma za a nuna wa in mutum mai ɗinka ne To in yana da ma nasiha kar ka saurara, ƙoƙari yake ya karkatar da kai. Tukhrijul insana min an-ni'ma, wato saurare ga abin nan wasiyar makiyi duk da mutum take yi daga ni'ima. Aw tusabbibul isyana al-musabbib lil khuruj min an-ni'ma, ko kuma ya nema hanya ne ka bi mugun hanya don ta hidda kai daga ni'ima. Wa anna tawbata taruddu ma fata min an-ni'am, kuma zai nuna wa in mutum yayi laifi ya tuba, to ni'imar da aka kurce masa saboda laifin Allah zai mayar mai. Ga shi nan Allah ya ce wa Adam uskun anta, ka zauna kai wa zawjuka da matarka, ku zauna aljanna aljanna Hawa, wato ba Hawa ɗaya ba, Hawa wato ku zauna aljanna. Ba kula na haka ce kuma ku ci ku biyu inda duk kun kaso ga ɗayan itace nan ba sai kun yi noma ba. Wala ta qaraba hadhihi shajarata, amma kada ku kusanci wannan itanya bil akali da shi min hada da shi wannan itanya an hana ko hiya jinda wato alkama. Wata kuna min zalimi, in kun ci ko za ku dan ci azalimai don kun yi abin da na hana ku, wato masu zalunta da an ci kuma ga kawunan ku ne ka ne suka duba kuma ma yi kurji kuma domin kun yi saboda abin da zai hidda ku daga cikin ni'ima allati tatana amani bi hawan da kuna jin daɗi da ni'ima da fil janna tasla masa an wanda kuna jin daɗi da cikin aljanna. Kada ku abin kada ku in kun ci kun ci kanku. Fa wa lahum shaytan.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
To ikan abin alkama wuri wurare daban-daban yake. Akwai wancan da an ka nuna ma Adam an ka fitar ya taba. Sai sai dan ya tafi da shi ga wani iske na daban. Sai huwa za su da shaytan, sai sai ya sa musu waswasi da shi da matarsa. Li yubdi lahuma ma wuri an ma dan ya nuna musu abin da an ka rufe musu na sawasi mana al'auratu. Domin ya ga duk wanda su wannan iske, duk wanda ya laifi ni'imar da aka gare shi ko ta fito da tarihi ma jikinka, shi ita ma ni'ima ce. Da ya ce wata abin da zai faru, wato duk suturar da an ka ba su duk za su tsirara. Kun gane ko? Wato ya sa su kidan ya nuna musu. Wato wa kana la yarya ni da ba su gani al'aura su min an su ma da kansu ba su gani. Wala ahaduhuma min al-akhar man ne ko ganin nauyin abin nan sai mutum ya kawo baban sa kusa ko kakan sa kusa. A ce shi an kawa. Sai mutum ya kawo kusa gare da zan mutum ya nauyin abin. Ai zahara da kullum minhuma qubula ko wani wato al'aura shi gaba gare shi tabbata gare shi wasu bal al'akhar al'aura da guda wato ita tana ganin sa shi yana ganin ta sai babu wanke wa dubura da bayan sa wasu miya kullum minhuma sawa ko wani wato sai sawa wato abin muni na gani لأن انكشافه يسوء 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 صاحبه ai sahibu wato domin wato in mutum al'aura shi ta kura ne wato an muna na masa. Wa qad qala subhanahu alaihi min warqil janna. To shikenan Adam gashi zan tsirara, mata shi ta zan tsirara, sai suka zo suna ɗebo yan ganye na abin nan na itacen aljanna suna lulluɓawa da jiki, suna ratayawa. Kun gane ko? In lam subhanahu alaihi min warqil janna. Shi kuma yana in sun sa sai hubbe. Wa nada huma rabbuhuma, sai ubangijin sai kire su. Yace alama an hukuma an sarki na shigar a ce ba hana ku wancan ismiya na ce ku ba. Wa aqul lakum kuma ban ce muku inna shaytan lakum adu mubin, shaytan gare ku makiyi ne mai bayyanan da kiya, ban gaya muku ba, bayyana adawa ban gaya muku ba. Ne ta kare qala rabbana.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Da Allah ya musu wannan tambaya, qala sai suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu mun zalunci kanmu, jama'a ce suna wato zan saba da mun kai ma. Da in lam taghfir lana, ya Ubangiji in baka yi mana gafara ba ta hana, in baka yi mana tausayi, in baka yi tausayin mu ba, lana kuna min al-khasirin, lalle za mu zan cikin masu hasara. To qala.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To da aka gafarta musu amma kuma sai an yi ladabi.
Qala, sai Allah ya ce muku ihbitu, ku sauka daga aljanna. Kun ga ba don wannan ba kenan da muna can mun huta. Kun gane ko? Ai ku sauka nan ka ga da yawa ku duka da mai kamar kuma da abinda kun ka tattara alaihi gare shi zuriya kuma na zuriya ku ila ila ko ba zuwa kasa ba lokacin da bana abin. Sannan kuma za a kiyayya da kafirci ku dan ki ku da ƴan nashi kuma za a ko ta kiyayya da juna da kuma ana kai.